Assalamu alaikum masu sauraro. Muna muku sallama irin ta addinin Musulunci wadda addini ya tanada a cikin wannan tasha tamu ta Sharhin Labarina, inda kuwa cewa a na satin da ya gabata ne aka kai farmaki gidan Aliyu Ɗan Gaske da shi da matarsa Sumayya. Ba don komai ba illa aga an kashe shi ya daina wannan shiri na TOP. To mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartarka a cikin wannan tasha tamu ta Sharhin Labari Na mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sharhin mu da zarar mu ɗora. Ba komai ne yasa aka kai wa Aliyu Ɗan Gaske wannan fashi da makami har gidansu ba face wannan ayyukan alkhairi da ya saba yi a wannan ƙungiya tashi ta TOP, wato ta taimakon al'umma. Wanda hakan ne yasa tun a kwanakin baya Alhaji Ɗan Gaske yake gaya wa Aliyu ya daina gudanar da irin wannan shiri, sabida akwai maƙiya da suke gefe wanda ba sa son wannan shiri da yake gudanarwa, sabida rayuwarsa har yanzu a cikin haɗari take. To shi dai Aliyu Ɗan Gaske bai fasa yin wannan shiri ba, ganin yadda yake taimakawa mutane kuma yake samun lada. Hakan ne ya jawo ya ƙi daina wannan shiri har ya taɓo wasu ƙutattun 'yan daba, wanda ya sa aka kama musu kaya suka daina gudanar da wani ɓangare na business ɗinsu. Har da wani ƙasurgumin mai raba dilolin miyagun ƙwayoyi, wato Alhaji Sani Gwanki. Ganin hakan da Alhaji Sani Gwanki ya gani, ya ce to lallai sai an aika Alhaji Aliyu Ɗan Gaske lahira. Ba don komai ba illa ya bar su sarara, saboda sun kashe manyan mutane wanda suka fi shi. Hakan ne ya ja suka tura mugayen 'yan daba har gidan Alhaji Aliyu Ɗan Gaske da su kai mai farmaki domin su kashe shi. Bayan an gudanar da wannan farmaki ne gari duk ya ɗauka Alhaji Aliyu ya mutu, wato Raba Gardama. Wanda hakan ne ya sa aka kira iyayen Raba Gardama aka gaya musu cewar Aliyu ya rasu. Hakan ne ya sa baban Aliyu, wato Ɗan Gaske, ya tayar da hankalinsa ya ruɗe. Kawai abin da yake kawowa a cikin zuciyarsa, shirin nan da yake gabatarwa ne ya ja aka tura maƙiya domin su kashe shi, wanda shi dama tun can baya son wannan shiri. To daga gefe ɗaya kuma Kilishi ta kira Ɗan Audu waya domin ta ce masa ita fa ba ita ta aikata wannan laifi ba. Saboda tun a baya zargin da Kilishi take yi wa Baba Ɗan Audu, Baba Ɗan Audun ya kasa ganewa saboda shi ya fi so ya ta siɗatta kuɗi kala-kala 'yan silalla yana samu ya kashe, har ya gudanar da aure ma ya ƙara mata ta biyu. To ta kira shi ne tana ce mai ita fa ba ruwanta, kar ya tunanin cewa ita ta tura aka yi wannan mugun laifi, ba ita ba ce ba wallahi. Sai dai Baba Ɗan Audun ya ce babu komai, amma in dai an tabbatar, shaidu sun tabbatar cewa ita ta aikata wannan aiki, to fa sai ya tona asiri, duk abin da zai faru ma ya faru. To bayan isar iyayen Aliyu Ɗan Gaske asibitin ne aka gudanar musu da cewa Alhaji Aliyu bai mutu ba, da ransa. Amma dai yana mawuyacin hali, sai dai su ta mai addu'a Allah ya sa ya tashi kafaɗinsa. To hakan ne ya sa ran baban Farazdo, wato Alhaji Aliyu, ya kwanta har ya fara salallami. Daga bisani kuma sai Alhaji Sani Gwankin ya kira abokin shi yake cewa sun gama da wannan gayan, waye shi, sun gama da wanda suka fi shi. Har yake yin dariya a cikin shirin da aka gudanar. To baban Sumayya ma, wato Baba Rabe, ya ziyarci wannan asibitin da aka yi Aliyu Ɗan Gaske tare da matar shi Sumayya. To shi ma Baba Raben bai tafi shi kaɗai ba, ya tafi da babar Sumayya asibitin domin ta ga halin da 'yarta take ciki. To su ma dai su Abba Galadima tare da Nana Khadija sun so su ziyarci asibitin saboda washe gari suka buga uban sammako domin su ga me yake damun wannan yaro nasu, wato Yariman garin Gabas wanda zai gaji kujerar sarkin garin Gabas. Hakan ne ya sa daga zuwan su Baba Ɗan Audu ya tare su hannu bibbiyu har yana musu shelar cewa Alhaji Aliyu mijin Sumayya ya rasu. Hakan ne ya ɗugunzuma Abba Galadima ya shiru ya ce to Allah ya ji ƙansa. Bayan tahowar tasu za su shiga cikin wannan ɗaki da aka kwantar da Sumayya.
Domin ganin jikin wannan yaro nasu, saboda mutane da yawa suna cewa wannan yaro aka kai wa farmaki duk dan sabida a ga an kashe shi, ba a so ya gaji wannan masarauta ta garin Gabas. To kowa dai da irin tunaninsa. Kuma dai mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartar ka cikin wannan tasha tamu ta sharhin labari na mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sharhin mu da zarar mun ɗora.